والسلام على أسعد نبينا وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi da ke wannan yanki mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka a kuma wannan rana mai ɗumbin tarihi a tattare da al'ummar wannan unguwa ta Gayawa, titin Badar. A wannan rana ta Litinin 16 ga watan 6 shekara 1441 bayan hijirar manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ta yi daidai da 10 ga watan 2 shekara 2020 miladiya. Kamar yadda sanarwa ta gabata ta ɗime ko'ina cewa a wannan rana mai albarka a kuma mu tayo babban kamu don mun samu babban malaminmu a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Babu buƙatar sai an yi ta'arifi ko kuma an buɗe profile ɗin malam, domin ma'arufi ne ba ma a wannan yanki ba, a yankin Afirka baki ɗaya. Don haka ba za mu ɓata lokaci ba wajen faɗar waye malam, ba wanda bai san sa ba a cikinmu. Musamman malam yana sane ma iya cewa malam, muka ce malam mujaddadin sunna ne a yankin Brigade Nasarawa, abin da ya kawo nan yankin Ungogo, to ba mai karya ba, domin malam dukkanin al'ummar da suke wannan yanki kusan kaso 80 zuwa 90 mutanen Gama ne da Brigade suka gangaro, Allah ya musu zama a wannan yanki. Don haka mu kuma sai irin gudunmawar da malam ya ba mu wajen yaɗa da jaddada sunna, musamman a masallacin Sasu da kuma wasu masallatai da suke tsallake Gama. Don haka in ka ji ana a Kwankwasa to ba kwari, in ka ji ana a jinjina to ba nauyi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abin magana da shi malaminmu don ya gabatar da muhadara akan maudu'i mai suna ko mai take kamar haka: matsayin musulunci akan kafofin yaɗa labarai da sada zumunta. Kamar yadda aka sani, a wannan lokaci da muke ciki, kafafen yaɗa labarai sun zama wani dandali na yaɗa abin da bai dace a yaɗa ba, da kuma ɓoye abin da bai dace a ɓoye ba. Sun zama dandali na wani lokacin cin mutuncin al'umma, wani dandali na kin yin aiki da abin da ya dace a yi amfani da shi a wannan. Sannan kafafen yaɗa zumunta, ma'ana social media, to su ma za mu ga ya zama wani dandali ne wanda ake abin da bai dace a yi a kai ba. Insha Allah muna tare da babban malaminmu zai warkar da mu dangane da kishirwar mu akan duk wani abu da ya shafi kafafen yaɗa labarai a musulunce da kuma kafafen yaɗa zumunta a musulunce. Muna fatan Allah ya riko da ko ya jagoranci ga malam ya kuma ba mu ikon aiki da abin da malam zai faɗa. Da haka fa ya tafaddal mashkura ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Litinin wanda ya zo 10 ga watan 2, 2020, a wannan masallaci na Mu'assasatu Alƙiblatain, wanda ɗan uwa Honorable Badaru hafizahullah ya assasa a wannan unguwa ta Gayawa a cikin wannan yanki na Nasarawa ne ko Ungogo? A wannan yanki na Ungogo, bakin boda. Wannan bawan Allah ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a wannan yanki. Ya yi haƙuri da zama a wannan guri tun yana daji. Rabona da gurin nan shekara 17. Lokacin sai an tsallaka wani rami, an tsallaka wani tudu, an shiga wata gona, an gangara wani. Amma Allah cikin ikonsa, nake cewa ina wannan ramin? Aka ce inda kake zaune kake yin lacca yanzu shine asalin wannan ramin, ya koma yanzu hamshakin masallaci. To duk alkawarin da Annabi ya sallallahu alaihi wasallama akan wanda ya assasa addini da makaranta da masallaci, Allah ya saka masa da duk wanda suka taimaka masa. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Wanda ya assasa masallaci don a bauta wa Allah, ya assasa makaranta don a san addinin Allah, a san zamani, wannan shi ya raya al'umma. Da haka Allah ya saka masa da dubu dubin alheri, Allah kuma ya sa aljanna makoma, Allah ya ji kan iyaye. Maudu'in da aka ce a gabatar shine kafafen sada zumunta wanda ake kira social media, a matsayin ko a mahanga ko a manazarta ta addinin Musulunci. To wannan topic, in ba a manta ba, wata ɗaya ko zuwa wata 2 da ya gabata an gabatar da irin wannan a Jami'ar Bayero. Lokacin tafiya ta haɗa mu, sai muka haɗu da Profesa Muhammad Yahuza Bello. Sai nake ba da shawara cewa ana ta magana akan fake news, labaran ƙarya da labaran ƙage da labaran ɓatanci waɗanda ake yaɗa su ta waɗannan kafafe, waɗanda suke kawo tashin hankali da hargitsi da ɗarɗar da rashin zaman lafiya da cin fuska da cin mutunci da yi wa mutane masu mutunci ƙage. Ana yaɗa sa waɗannan kafafe. Abin ya damu kowa tun daga sama har ƙasa. Ya damu 'yan siyasa, ya damu sarakuna, ya damu malamai, ya damu 'yan kasuwa, ya damu masu kasuwanci da hurɗoɗi da jama'a da zamantakewa da aure da matasa da maza da mata. Kowa yana kuka da irin yadda ake sakin labarai Wasu an yi su a canza musu fuska, wasu ba a yi su ba a ƙirƙire su, wasu su kawo tashin hankali a siyasance, wasu a addinance, wasu a ƙabilance, wasu a zamantakewa. To saboda haka sai abin yake damun jama'a, ake ga wace hanya za a bi a wayar da kan mutane. An kalli abin ta ɓangarori daban-daban, an yi nazari daban-daban, 'yan boko an gabatar da fefofi, an yi samina iri-iri. Sai nake ba da shawara cewa kuma a kalli abin ta fuska addini, a hada da fuska ta zamani. Da haka wani ra'ayi nawa sai ya samu karbuwa a wajen profesa, kuma ya ce lalle ya kamata a yi haɗin gwiwa da masallacinmu na Ansaru Sunna da Jami'an Bayero domin a gabatar da wannan program. Kuma ya ba da lambar wani ɗan uwa Dr. Nura, wanda yake a ɓangaren media na Jami'an Bayero. Muka zo muka tsara topics da malamai, daga malaman addini da malamai na zamani, musamman waɗanda suka shafi ɓangaren da ake magana. Da haka an gabatar da wannan program kuma ya yi tasiri, wanda sakamakonsa har aka kafa wani wato hanya da za a dinga bibiyar labaran ƙarya ana ƙaryata su, wanda aka samu Fatabayyanu, wanda wannan site ko wannan shafi yana bin diddigin labarai waɗanda aka saki a ɓangarori daban-daban, musamman dai wanda suka shafi addini da zamantakewarmu na al'umma da al'adunmu, domin a nuna mutane ƙaryansu ko gaskiyansu ko kuma abin da ya kama da haka. Wannan abu ne na zamani. Idan mutum ya yi googling yanzu haka, zai ga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗi abin da ake tunani na yawan mutanen duniya, wanda sun tashi ko sun doshi biliyan 8. Adadin yawan mutanen duniya biliyan 8. A cikin biliyan 8 ɗin nan da ake jin saura kaɗan a kai biliyan 8 adadin yawan mutanen duniya, kusan biliyan 6 ko biliyan 7 suna kan wato social abin nan, suna kan networking, suna kan internet, ko suna amfani da social media. In ka duba kuma social media da ake amfani da su a duniya, sun kai kusan 150. Akwai manya-manyan irin su WhatsApp, wanda sun sanar cewa akwai mutane sama da biliyan 1.5 a duniya waɗanda suke amfani da wannan kafa ta WhatsApp. Sannan haka nan Facebook, in ka duba yanzu, ka bincika yanzu haka a wayarka, za ga sun ce akwai mutane sama da biliyan 2 da kusan rabi. Kun ga biliyan 2.5, kusan ɗaya kenan bisa uku na yawan mutanen duniya wanda suke amfani da wannan shafi na Facebook. Ta akwai su da yawa kala-kala, wasu a India suka yi tasiri, wasu a China, wasu a America, musamman inda suke da ƙasashe mutane da yawa. To wannan ya sa mutane suna amfani da wannan kafafe da manufofi daban-daban, da ra'ayi daban-daban, da aƙidu daban-daban, da mazahabobi daban-daban, da ɗariƙu daban-daban, da addinai daban-daban, ra'ayuka na siyasa, na addini, na zamantakewa. Kowa ya buɗe waɗannan shafuka yana tallata buƙatunsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna malikul limri'in manawa, kowane mutum akwai irin niyyarsa. Wani ya buɗe shafi ne a social media domin ya yada karatu, ko dan ya saurari karatu, ko dan ya ji karatu, ko dan ya gani, ko dan ya karanta. Manufarsa shine yaɗawa alheri da kuma karɓar alheri, wanda dama waɗannan su ne rukunai guda biyu na shiga cikin waɗannan kafafe da ake kira social media, shine ko dai ka yaɗa ko kuma ka ɗauka, ma'ana ko ka bayar ko ka karɓa, ko ka yi sending ko ka yi receiving. Sannan wasu suna amfani da kafan nan domin yin kasuwanci. Wasu 'yan kasuwa ne suna siyan kaya ta waɗannan kafafe, kuma suna siyar da kayayyakinsu ta waɗannan kafafe. Za ka akwai waɗanda suka buɗe irin su Jiji, Da makamantansu, waɗanda za ka ba su kayanka su tallata maka. Suna kamar ka ce dillalai ne, irin su Google da makamantansu, irin su Jumia, waɗanda suke tallata kayan jama'a da makamantansu a duniya, ko ka siya ko ka siyar. Sannan suna amfani da wannan kafa domin harkokin siyasa. Sai ka ga kansila a waɗinsu, amma yana da team na social media, kuma an buɗe masa shafuka sama da 100, saboda kawai kansila ya ga yana da shafuka sama da 100 na kansila. Wannan ya sa 'yan siyasa sun yi rubdugu a cikin wannan kafe na social media. Za ga shugaban ƙasa har da mai ba shawara akan harkar social media. Haka nan gwamnoni za ka ga suna da 'yan social media, ciyamomi suna da 'yan social media, sanatoci. Duk dai waɗannan zaɓen da ake guda bakwai, zaɓen da ake guda bakwai, kansiloli, ciyamomi, 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, gwamnoni da shugaban ƙasa, duk waɗannan za ka ga suna da group group na social media, wani ɗaya, wani biyu, wani ma nasa shi kaɗai ya fi 100. To kaga wannan kaɗai zai nuna mana yadda social media aka ɗauke ta ta ɓangaren siyasa. Da haka za ka ga kullum ana ta karafkiya tsakanin masu ra'ayi daban-daban na siyasa, kowa yana rubutu tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin daidai da kuskure, domin ya yada ko ya kare ko ya ci mutunci ko ya ƙage ko ya sharri ko ya faɗi gaskiya ga maƙiyansa ko abokin ko wanda yake so ko wanda yake ƙi. To haka nan ka dawo ɓangaren malamai, da ya ka ga malamin da ba shi da shafi a cikin waɗannan shafuka na social media. Malamai duka sun bubbuɗe, kowanne ana yaɗa karatuttukansa da hudubobinsa da laccocinsa da kuma gudunmuwar da yake bayarwa. Wani gurin za ga live ma ake sa hudubobin Juma'a da karatuttuka da darussa. Za ga duk malaman nan kowa yanzu ya shiga social media, saboda hanya ce da lokacin da kake karatu mutum 1000 ne misali a gabanka, amma wannan kafa za ta iya sa sama da mutum miliyan 1 suna kallon ka a lokaci guda. Muna yin karatu na Arrahiqil Maktum. Lokacin da ake karatun, za ka ga mutane suna ta shigowa, suna wani ya ce daga Indiya yake gani, wani daga Jamus, wani daga Faransa, wani daga Spain, wani daga America, banda jihohi da ƙasashen Afirka, wanda ke nuna kenan an ci gaba. Lokacin da kake ba da darasi a zaune, to zai iya yiwuwa kuma masu ganinka suna nisan duniya, amma ɗan wannan hanya ta social media za a iya amfana da waɗannan karatuttuka. Ashe kun ga wasu suna amfani da su wajen yaɗa karatu da kuma yaɗa wato abubuwa na koyarwa da ilmantarwa da wayar da kai da sauransu. Sannan wasu kan yi amfani da social media wajen harkar ilimi. Musamman yanzu za ka ga karatu yana nema ya zama za ka iya yin sa a cikin waɗannan kafafe. Za ka ga ana business online, degree online, master online, PhD online. Kusan da za ka ga wata jami'a shahararriya a duniya, in dai ba irin yankinmu ba, wacce ba ta da wani kwasa-kwasai da ake online akan wannan. Komai ma yanzu ya shiga cikin online. Registration za ka yi, form za ka cike, kuɗi za ka tura, kuɗi za ka karɓa, baka za a yi, bayarwa za ka yi. So ake ma gaba ɗaya koma cashless, a daina ma amfani da kuɗi gaba ɗaya. Ya zama in ka siya sai dai kawa mutum transfer, in ya saya maka transfer, amma daina ganin kuɗin gaba ɗaya. Da kun ga ashe kenan in muka kalli ta ɓangaren rayuwarmu ta addini da rayuwarmu ta siyasa da rayuwarmu ta zamantakewa, wasu 'yan mata ne sun buɗe shafuka, wasu samari ne sun buɗe shafuka, wasu tsofaffi ne sun buɗe nasu shafuka, kowa da irin manufarsa. Wa inna malikul limri'in manawa, wani da kyakkyawan manufa, wani ma ya buɗe na dan ya dinga ba da barkwanci da ban dariya. Wasu 'yan fina-finai ne na drama sun buɗe domin su yaɗa fina-finai, wasu kuma ma batsa suke yaɗawa da fasikanci, wasu ma group group ne na lalatattu 'yan baɗala suke buɗewa domin su yaɗa baɗalarsu, wasu kuma kawai don su dinga ƙirƙirar labarai na ƙarya wanda zai kawo tashin hankali, ya kawo fargaba, ya kawo ɗarɗar, ya kawo rashin zaman lafiya. Saboda haka kowa akwai irin niyyar da ta sa ya je buɗe waɗannan group group Wanda sun yi yawa a cikin waɗannan kafafe, da bidiyonsu da odiyonsu da rubuce-rubuce da sautuka da muryoyi da kuma abubuwan da ya kama da haka. To da haka malamai tuntuni suka farga cewa duk abin da ya taso ya kamata musulmi su kalle shi, domin mu muna da wata ka'ida, shine muna da Ƙur'ani, yana da iyaka, muna da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna da ijma'i, muna da aqwalus salaf, muna da ƙiyasi. Ƙarƙashin wannan, duk wani sabon abu da ya taso za a yi masa kallo na tsanaki, a duba waɗannan ayoyi na Ƙur'ani 6,136, a duba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu, sannan a duba abin da salaf suke kai, a duba ma'aunin gane halal da haram, a duba al-ahkamut taklifiyya da al-ahkamul wada'iyya, a duba qiyasi da shuruɗuhu, a duba aslu da far'u da hukumu da illa. Idan abu ya taso sabo, ba za a bar shi haka ba, sai an kalle shi, an masa hukunci a mahanga ta addinin Musulunci. Akwai wani babban malami, Dr. Ali Shauki, malami ne a Jami'an Azhar, ya wallafa littafi akan Facebook. Sunan littafin Facebook Adabuhu wa Ahkamu. A cikin wannan littafi malam ya zubo ayoyi, ya zubo hadisai, ya yi maganganu akan yadda ya kamata a sarrafa wannan kafa ta Facebook, kuma ya ba da shawara cewa malamai da 'yan kasuwa da ma'aikata da masu wayar da kai da masu aikin faɗakarwa da masu ilmantarwa su buɗe waɗannan shafuka domin su dinga ba mutane ilimi da wayar da kai da tallan manufofi da sauransu. Kuma ya faɗi ladubban da ya kamata a kiyaye lokacin da za a buɗe waɗannan kafafe. Hakanan Dr. Bukar Abu Zaid, Dr. Bakar Abu Zaid ya wallafa littafi. A cikin littafinsa ya sa masa Adabul Hatif, wato ladubban amfani da waya, tun daga irin wayar da zaka siya, in zaka sai waya wace iri zaka siya, in zaka sai layi wani iri zaka sa, sannan me ya kamata ka dinga da waya, in an buɗe ɓangaren audio me kake sawa ɓangaren audio, me kake sawa ɓangaren bidiyo, me kake sawa ɓangaren hotuna, me kake saving a ɓangare kaza, da wa kake chatting, su waye ƙawayenki na social media, su waye abokanka akan social media, ya ake karɓa aboki, ya ake kora aboki, ya ake buɗe shafi, me ake rubutawa, me ake karantawa, ya ake liking, ya ake comment. So da haka ya faɗi ƙa'idodi a wannan littafi na Dr. Ali Shauki mai suna Facebook Adabu wa Ahkamu. Sannan akwai malamai da na gani da yawa sun gabatar da laccoci, irin a Sheikh Munajjid yana da lacca da ya gabatar shi ma akan yadda ya kamata a yi amfani da social media da ma waya ita kanta, yadda ya kamata mu dinga sarrafa wannan waya inda za ta amfane mu. Sannan na ga rubuce-rubuce na malamai, wasu daga Saudiya, wasu daga Azahar, wasu daga sauran ƙasashe na musulmi, har da wannan ƙasar tamu an yi rubuce-rubuce daban-daban, wanda a ƙarshe za mu iya cewa kusan malaman zamanin nan sun haɗu akan cewa waɗannan kafafe na social media da suke ta ƙaruwa kullum, ana da sama da 150 a ƙasa yanzu, kuma kullum kamfaninnika ƙirƙiran sababbi suke yi, kuma kullum mu ma shiga muke muna buɗewa, wani ya buɗe Instagram, wani Telegram, wani Facebook, wani WhatsApp, wani kaza, wani LinkedIn, wani menene, ga sunan sababbi da ana ta ƙirƙirar su. Kowace ƙasa akwai wanda aka fi. Sun gamsu cewa wannan abu kamar kifi ne. Kun san kifi yana ɗauke da abu uku: da ƙaya, da ƙarni, da tsoka. A cikin ukun nan wanne ne mai muhimmanci? Tsoka. To amma ba za a bar tsokan nan saboda tsoron ƙaya ko tsoron ƙarni ba. Me ya kamata a yi? Yadda ake cin kifi, me maganin ƙarni? Wasu nemi albasa, wasu nemi tafarnuwa, wasu nemi lemon tsami, Wasu nemi citta, yawwa, wani masoro, kayan ƙanshi da za su kashe wannan karnin. An yadda akwai karnin, amma an masa tanadin yadda za a kauce ma karni. Sai kuma kaya, wacce in ta shiga take makale a makogwaro. Wani ma sai an masa operation za a ciro kayar da ta makale a makogwaro. Da haka duk wanda yake in yana cin kifi yana taka tsantsan wajen zare kaya, saboda hatsarin kaya. An san yadda za a zare ta a ci tsokar. To haka social media take, akwai kaya, akwai karni. Da haka in an tashi shiga sai a yi taka tsantsan, kada ka je ka taka kaya, ko ka je ka ci kaya ta makale maka a makogwaro, ko kuma ka je kaya ta soke ka a hannu, ko ta shiga baki ta makale ma a makogwaro. Sai ka yi taka tsantsan wajen karɓar abokai, wajen shiga cikin group group, wajen shiga kafafe, mu'amala da mutane. Kenan an yadda akwai amfani ta ɓangaren kasuwanci, akwai amfani ta ɓangaren addini, akwai amfani ta ɓangaren siyasa, akwai amfani ta ɓangaren wayar da kai, akwai amfani ta ɓangaren mu'amala, akwai amfani ta ɓangaren zamantakewa, akwai amfani ta ɓangaren alaƙoƙi ma na jama'a na yau da gobe. Yanzu wasu, kamar yanzu za ka ga a cikin Kano da wasu jihohi, in mutum yana so ya aure, wace hanya yake bi? Muna da tsofaffin hanya guda uku, akwai kuma sababbin hanya guda biyu. Tsofaffin hanya ɗin guda uku shine a cikin danginku wani ya hango ko babaka ko babanka ya ce, aiko mun ga 'yan gidan makota, wannan za ta dace da wannan, sai iyaye su haɗa, haɗin iyaye, wanda shine yanzu kuka yi masa tawaye. Mutum yanzu wai ya yadda ya fi babansa hankali, ya fi babarsa hankali, don haka sai ce babana ne fa ya zaɓo min ita, ko babata ce ta zaɓo ta, don haka ni ba na son zaɓen babana da zaɓen babata, na fi so a banni in darje da kaina. Kun ga wannan hanya ma iya cewa yanzu kusan an yi jana'izar ta, an kusan kau da ita. Hanya ta biyu, su iyayen sai su sa yaransu su kwalliya su dinga yawo. Shi sa ga 'yan mata sai su ta kirkiran inda za su je, ko gidan biki, ko zan je gaishe da wance, wai saboda in tana tafiya a hanya ɗin nan ko wani zai gani. Shi kuma yana tafiya yana dan kallon ƙasa, yana kallon sama, yana wurƙila ido ƙasa da sama. In ya hango wata, in shi da abokinsa ne, sai ya ce iwa wacan magana, ko kuma shi ya ce biki ji ba, ana dan sunkuyi da kai, ana wani karkatar da hula. To wani gurin ta nan ake haɗuwa, wanda wannan hanya ita ce mai hatsari, ita kuma tana da hatsari, saboda kowa ne zai ce ma yarinya biki ji ba, amma manufarsa aure. Ba kowa ne zai ce yarinya ɗan tsaya da Allah ina da magana, kuma ya zama manufarsa so yake aure ta ba. Saboda haka wannan hanya sai ta zama tana da hatsari. Hanya ce da ake haɗuwa kan hanya da maza da mata, amma hatsarinta shine ba kowa ne yake da manufa mai kyau na ya tsaye da yarinya don ya tambaye ta magana aure ba. Hanya ta uku shine irin wanda abokai ko ƙawaye ko a makarantun islamiyya ko na allo, mutum ya kai ziyara ya ga wata yarinya, ko a gane masa, a ba shawara ta hanyar abokai ko ta hanyar ƙawaye ko ta hanyar malamai ko makusanta, a baka shawara ya kamata ka nemi 'yan gidan wane. To waɗannan su ne tsofaffin hanyoyi. To ana nan sai wata hanya ta fito, ita ce masu dalilin aure. Da zan shigo unguwar can ma na ga wani ya rubuta bazawara ko budurwa, buga min waya, mai dalilin aure. Ya sa lambarsa ɓaro-ɓaro a ƙasa, ya ce shi mai dalilin aure ne, bazawara ko budurwa, mai arziki ko yar talaka, duk wacce kake so akwai su a ƙasa. To kaga wannan hanyar ita ce wacce aka ƙirƙiro ta daga baya, kuma yanzu ta burin ƙasa. Na taɓa yin taro da masu irin waɗannan, suka zo sun fi su 40. Wani za ka ga jaka guda ce, wani kusan rabin buhu ya ci koshi da hotuna, wani a jaka, wani a kaza. Su aikinsu shine suna har hada aure. To da zamani ya zo sai aka kawo kuma hanyoyi guda biyu. Yanzu akwai ana buɗe ma site a ce seekingmarriage.com ko .net. In kana neman aure ka shiga, sai ka ga ka je ka zuba information a kanka, ka faɗi sunanka, ni ne wane, da shekarunka, da karatun da kai, har sai ka hau sikeli ma an ga nauyinka, an gwada tsawonka, don sai ka faɗi tsawona mita kaza ne. Sannan kuma Wato nauyi na kaza ne. Sai kuma ka faɗi hanyar da kake samun kuɗi da abin da kake ɗauke da shi da halayenka, yadda dai kake rubuta CV haka za ka rubuta ka saki da hotonka. Kuma ita ma wata sai ta rubuta nata ta saki, ka ce to wanda ya ganin wannan, wacce ta ga wannan halayen ya mata, mai irin wannan samun kuɗin, mai wannan nauyin, mai wannan kalar, ɗan wannan ƙasar, wannan jinsin, mai wannan halin, in ya yi mata to ta buga min wannan wayar. Ita ma kuma za ta zo ta zuba shekara ta kaza, na yi karatu, ni 'yar ƙasa kaza ce, ko kuma ina ɗauke da shaida kaza ta karatu, ina da kala brown ce ni ko fara ko baka, sannan kuma ina da nauyi na kaza, tsawo na kaza, sannan ina son namiji mai hali, ɗabi'a, yanayi iri kaza, na fi sha'awar kaza a rayuwata, ɓangaren abinci da halaye da wasanni da abubuwa da duk ta faɗa. In ka na maka shikenan, ga wayata ko kuma ga su 'yan group ɗin, sai ka sanar da su, sai a haɗu. Waɗannan su ne cikin hanyoyi sababbi yanzu da aka ƙirƙiro, waɗanda su ma ta wannan hanyar ake yin ta. Wasu kuma sun buɗe kamfaninnika, su ma sun buɗe ainihin gurare na ba da shawarwari domin abin ɗin ma'aurata, wanda da ba irin wannan makarantun. An saba kawai a yi makaranta domin koyar da mutane alwala da tsarki da jinin haiza da nifasi da aƙida da tauhidi, amma ba a fara buɗe makarantu musamman kawai makarantar don ta karantar da ma'aurata kimiyyar aure, wanda wannan a ƙasashen Larabawa an yi nisa. Ni kaina na taɓa zuwa wata santa a Jidda, gini ne mai hawa shida, amma kawai abin da suke yi shine kawai suna hulɗa ne ko suna harhaɗa ko suna taimaka ko suna wayar da kai ko suna samina akan yadda za su shirya aure da sauransu. To a irin waɗannan yankunan ma ana samun irin wannan. To kun ga ashe waɗannan kafafe suna da amfani in muka kalle su ta ɓangaren amfanin, sannan suna da cutarwa in muka kalle su ta ɓangaren cutarwa. Ai kamar wuƙa ce, wuƙa in ka ajiye ta, ita kanta wuƙa tana da amfani kuma tana da sharri. Idan za a yanka nama, za a yanka albasa, za a yi sauran abubuwa da aka yi wuƙa don a yi, kaga ta zama mai amfani. Idan za a kashe mutum ko za a yi ta'addanci, kaga ta zamo sharri. Ko kuma bindiga ce, za ka iya ganin ta a hannun ɗan sanda kuma a nitsa kake, ga bindiga ga mutum amma baka da tsoro, ko ga soja ga bindiga, kuma za ta iya faɗa hannun ɗan kidnapping ko ɗan fashi da makami ko ɗan ta'adda, da ka gan shi da bindiga sai ka tsorata. Ashe bindiga za ta iya zama abu mai amfani ko mai cutarwa. To haka nan social media ɗin nan za su iya amfanar da kai ta ɓangaren ilimi da kasuwanci da siyasa da wayar da kai da sana'a. Za kuma ka iya cutuwa, musamman idan baka bi ƙa'idodi da aka lissafa wanda wancan malami ya kawo na yadda za a buɗe ba, waɗanda zan gaya mana guda 10 muhimmai daga ciki. Kenan yanzu na ɗaya mun ji hukuncin cewa ya halasta a mahangan malamai ka buɗe shafi a matsayinka na Ustaz ko sheik ko liman, ka dinga yaɗa hudubobi da karatuttuka da ilimummuka da kake yi don iya ba na unguwarka ko na masallacinka ba, duk duniya ta amfana da iliminka. Za ka iya rubuce-rubuce, za ka iya wayar da kai, sannan za ka iya buɗewa domin sana'a, ka tallata kayanka, ko ka siya ko ka siyar. Za ka iya wannan, za ka iya don wayar da kan mutane akan abubuwa daban-daban. To sai ya faɗi wasu ƙa'idodi guda 10 ga masu sha'awar buɗe shafukan nan. Na farko ya ce niyya, innamal a'malu bin niyyat. Ka fara tambayan kanka, wace niyya ce, wace buƙata ce ta sa zan buɗe group a ko ina ma? Me niyyarka? Sai ka ce gaskiya niyyata ni kawai don karatu ne, ko don ilimi, ko don sana'a, ko don wayar da kai. To kaga an samu niyya mai kyau. A ni kawai don more ne, in yaɗa labaran ƙarya, in wane sharri, in wane ƙazafi, in faɗi maganganun da na ga dama, in yaɗa jita-jita, in huce fushi, in haɗa faɗa, in kace-kace da masu aƙida kaza, in zazzage su, shine manufata. To kaga manufarka tun farko ba mai kyau bace. Sannan na biyu, idan ka je za ka buɗe, musamman a Facebook, za a ce ka ba da information. Farko sunan da za ka sa group ɗin. Ya ce to shi ma sa sunan group shine abu mai mahimmanci na biyu.
Wani daga irin ganin irin sunan da ya sa group ɗinsa, ka san ba za a yi abin arziki ba, saboda shi kansa sunan mummuna ne. Shi ko mummunan suna ko akan mutum ne, to baya masa, yana masa shar, yana ja masa musifa. Ko gari ne, ko kabila, ko al'umma, ko mace ko namiji, idan Annabi ya ga mutum da mummunan suna, yana gyara masa, saboda mummunan suna zai iya haifar da sharri. To wani daga sunan ma da zai sa group ɗinsa, zaka ga cewa ba a doshi hanya mai kyau ba. Sannan na uku ya ce za a tambaye ka iliminka, to kakkai ƙarya, ka faɗi matsayin iliminka. Wani zaka ji ya ce ya yi karatu a China, kuma bai je China, bai ma taɓa zuwa China ba. Amma an ka duba information ɗin da wani ya baya, ka san information na duk na ƙarya. To nan ya ce, mala ya ce bai halatta kai ƙarya ba, domin kana son ka gaya duniya kai waye. Ya kamata wannan abu na uku ka san wannan. Sannan na huɗu, wajen saka hoto. Wani za a ce ka saka hoto ko na mutum ko na wata alama dai da zai nuna wannan hoton shine akan profile ɗinka. Wani sai ga ya ɗauko hoton matarsa ya sa, wani ya saka na ɗansa, wani ya sa na babansa, wani ya sa na nasa, wani ya sa ya ɗauko hoton Ka'aba, wani ya ɗauko hoton wani aljani ya saka, ya ɗauko hoton ifiriti ya sa. Shi ne alamar profile ɗinsa, ifiritu ne. To ka kowa da irin, daga nan za ka gane tunanin mutum da inda ya dosa. Sannan ce na biyar, za a tambaye ka single ne kai ko kuwa married. To wani za ka ga ya rubuta shi, to in mace ce ya za ta yi? Kaga ana so a tona maka asiri. Kana da aure ko baka da aure, ka taɓa yi ko za ka yi, da sauran waɗannan bayanai waɗanda ake kusan sai an ka fito da waɗannan, da shekaru, da kuma inda kake zaune, da abin da kake sha'awa. Ita to duk waɗannan abu na biyar ɗin da ya kamata mutum ya kula da shi. Sannan na shida, wajen karɓar abokai. Duk wanda ya turo maka, ƙa'ida ta Facebook wanda mun tsaya a kanta saboda mu ɗau guda ɗaya a matsayin misali, ba wanda zai shigo maka a matsayin aboki sai ka karɓe shi. Da haka mutum zai turo ce yana son abota da kai. To kafin ka karɓi mutum, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ko mace ce ko namiji, ko aƙida kuɗe, ka fara shiga profile ɗinsa tukunna, ka ga shi ɗin ya yake, me yake rubutawa a can, kuma wace aƙida yake ɗauke da ita. Manufarku in ka jawo shi a matsayin aboki, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce misalin abokin zama na gari da abokin zama da ba na gari ba, kawai misalin mai sai da turare ne da kuma mai ziga zigi a cikin makera. Wancan ka zauna da shi zaka sha kamshi, wannan kuma zaka sha kuna, zaka sha hayaki, zaka sha tururi da kuma zafin wuta. Saboda haka shi ma karɓa aboki a nan haka yake, ka san wani aboki zaka karɓa. Wannan shine na shida. Na bakwai, wajen rubutu, duk abin da zaka tura ya zama naka ne, mallakarka, kai ka rubuta. In kuwa ba kai ka rubuta ba, rubutun wani zaka ɗauko ka sa a kan shafinka, to ka tabbatar ka riƙe amana, ka faɗi wanda ya rubutun, kuma ka karanta rubutun da kyau, ka ga yayi manufa, yayi daidai da manufarka kai da ka buɗe wannan shafin. Don wani za ga mutumin kirki ne, amma sai ɗauko maganar banza ya ɗora kan shafinsa. Wataƙila kawai gani abin daga farko farko ya karanta su kira biyu, ya ga ya ba shi sha'awa, bai tsaya ya karanta haƙƙace ba, sai ya ɗauko kawai ya forwarding ya sa a kan shafinsa, sai kuma ka ga abin da ɓarna a ciki. Na ga da yawa suna nadama, sai ga mutum ya goge ko ya cire ko yana ba da uzuri, wallahi ne ma gani ne kawai na ɗauka wata fa'ida ce, shine na kwafo na tura, kuma daga baya na ga cewa ashe na tura ɓarna, da haka a yi haƙuri. To kaga waɗannan dole mutum sai ya lura da abin da zai rubuta shi a kan kansa. Sannan wajen rubutun na akwai abubuwa guda uku. Na farko, ka san ka'idar rubutu, don wani zai rubutu ya kasa karantuwa. Na biyu, ka zama kana da ilimin abin da za ka rubuta. Wani zai zo ya ja aya ba daidai ba, ya rubuta ta ba daidai ba, ya fassara ta ba daidai ba, ko ya ja hadisi ba daidai ba, ya fassara shi ba daidai ba, ya kawo shi ba daidai ba hadisin. Kaga wannan barna ce babba. Ko ka ɗauko hadisin ƙarya ka saka. Yanzu nan wani ya ta tura wani hadisin ya Ali, wanda hadisin nan tun shekara 25 Mun rushe shi. Ya Aliyu la tujami mar'atuka fi wasu dari, ya Ali, ya Aliyu. Yanzu wani ya fassara shi yana ta tura mutane cewa wai an hana mutum mu'amala da matarsa a waɗannan lokuta, wanda hadisin ƙarya ne. Amma kaga yanzu ana ta yaɗa su a social media da irin waɗannan. To ya kamata mutum ya tabbatar da ingancin abin da zai rubuta, ya zama yana da ilimi. Sannan in raddi za ka wa wani, ka zama kana ka sa insafi. Abin da ake kira insafi abu uku ne: ilimi da adalci da tsoron Allah. Ilimi zai kare ka ba za ka yi rubuta shirme ba. Adalci zai sa ba za ka wa wani ƙarya ko kai makaje ko kai mashar ba. Tsoron Allah zai sa ka rubuta abin yadda ya dace. To wani daga ganin rubutunsa kai ka san wannan bai ma san abin da yake yi ba. Sannan wani rubutun ba reference, haka mutum zai ta kawo maganganu, bai faɗi inda ya ɗebo ba, bai faɗa ina ya samo ba, nasa ne ba nasa ba ne, ba a sani ba. Sannan malai magana akan su liking. Wani liking akan abu ka nuna ka so kenan abu ko kana so, to wani abin shirme ne, bai kamata kuma ka so shirme ba. Ko mutum ya comment, wajen comment din sai ka ga abin kamata ya ka soke shi, amma sai mutum ya nuna ya gamsu. Ko kuma gamsuwa ya kamata ka yi, sai mutum ya sa suka. Kaga wannan shi ma rashin nutsuwa ne da rashin karanta abu yadda ya kamata. To haka nan ɗauko bayanan wani ka kawo naka shafin, ya kamata ka zama ka yi taka tsantsan wajen ɗauko wannan da yaɗa wannan da sauransu. Wasu za su ga ɓarna, wai sai sun tuttura wa kowa ya gani. Ai wannan ka taimaka a ɓarnan ne. Idan ka ga ɓarna, goge ta, kada ka kuskura ka yaɗa ɓarna. In ka ga ɓarna, goge ta. Sai ka ga an nuna mace ta taka ƙur'ani misali, wasu kafirai, karuwai, fasikai, fajirai sai su taka ƙur'ani. Wai sai ka ga wani kuma yana ta tura jama'a wannan kilif ɗin na bidiyon, yana ta tura group group wai a gani. To an gani mai za a yi? Ɓacin rai kawai da damuwa za ka sa mutane. Ba wani magani za a iya ba, ba ganin su za a yi ba, ba wani mataki za a ɗauka ba, kuma ka ƙara ɓatawa mutane rai. So kamata irin wannan dama sun yi ne don mu gani, kai kuma ka taimaka musu duk mun gani, kai kuma ka ɗauka wani jihadi kai cewa ka tuttura group a ga irin cin mutuncin da ake wa addini. Ai tunda ba mu gani ba ma ba mu san an yi ba, su kuma ma in sun yin ba a gani ba, ba za su ji daɗi ba. Mutum ya shiga ɗaki ya taka ƙur'ani, shikenan shi da Allah. To idan ka ɗauko ka yaɗa wa mutane, to kaga duk abun ya yaɗu da sauransu. Wani abun kuma za ka ga wasu maƙiya addinin musulunci suke yaɗa, suke ƙirƙira, sai a ce wata karama ta bayyana, zanawa fa ake yi ko a haɗa hoto, sai ga mutum yana Allahu akbar. Cikin photoshop za a shiga a haɗa wani abu, a wani kifi a rubuta masa Allahu akbar, sai ka ji mutum ya ce wata mu'ujiza ta bayyana a gayawa, an ga wani kifi da Allahu akbar a wajen wani mai sai da kifi, sai a ta yaɗawa kuma babu. Irin waɗannan ba waɗanda suka ƙirƙirin dariya suke mana. Ashe ka gama wasu abubuwan nasu ma da suke yaɗa suke cewa gaskiya ne, ashe ba gaskiya ba ne. Bayan ku babu addinin da ya ɗauki labaran ƙarya, ya ɗauki mataki akan labaran ƙarya irin addinin musulunci. Musamman malamai suka ƙirƙiri wani ilimi mai suna mustalahul hadith. Wannan ilimi an ƙirƙire shi ne domin a kare ƙarya wa Allah ko manzon Allah. Sahabbai 70 da 'yan kai suka rawaito annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Akan wannan malamai suka yi taro aka ƙirƙiri ilimi mai suna mustalahul hadis. Yana cewa ilmul hadis zu qawani na tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad fazanika al mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Imam Suyuti ya rubuta baiti 1000 akan wannan fanni. Yace amfanin su an yu'rafa al maqbulu wal mardudu, a tantance, a tsefe, a ware maganganun gaskiya da na ƙarya. To ashe kaga kenan babu wata dama da musulmi zai dinga ɗaukar labarai yana yaɗawa ko yana kangama su ko yana kai su gurare alhalin ba su da inganci. Sannan malam ya magana akan wato idan mutum zai kori wani daga shafinsa, wani ya maka ba daidai ba, To nan ma ya ce hatta hanyar koran ma ya kamata abun ladabi na addinin Musulunci, sai ka wa mutum bayanin dalilin da yasa za ka yi cire shi ko kai blocking ɗinsa ko ka cire shi daga group ɗinka, saboda yana rubuta ko yana kawo abubuwan da ba su kamata ba. To irin waɗannan musulmi za su iya amfana da waɗannan kafafe ta hanyoyin addini, ta hanyoyin kasuwanci, ta hanyoyin sana'a, ta hanyoyin wayar da kai, ta hanyoyin ilimi da sauran abubuwa da muke gani waɗanda za su iya amfanin mu. Sannan za mu iya cutuwa kuma idan muka shiga cikin group-group waɗanda baka san mutum ba, baka san me yake rubuta ba, ka je ka faɗa cikin group ɗinsa ka ƙara masa yawa. Ko kuma baka san wata ɓarna da take yaɗuwa a cikin wani wuri ba, ka je ka shiga, wataƙila ƙungiya ce ta 'yan asiri, su ma suna buɗe nasu group group. Sannan akwai masu yaɗa batsa, su ma suna buɗe nasu. Da haka mutum ya kiyaye irin fina-finan batsa da hotunan batsa. Yanzu wani abin takaici da wani ya faru, sai je ya shiga wani site. Su site ɗin shine za su dinga tura maka fina-finan batsa minti biyar biyar, amma sai ka biya. Ya subscribing ya biya, sai aka ce to sai ka kawo sunan mutum biyu, da kai da kuma wani abokin da kake so a dinga tura muku tare, kuma zuwa wata 3 ne kudinka ya ƙare, sai ka sake siyan wannan damar a dinga tura ma. To shi ya riga ya siya, an fara tura masa kamar kwana 10 sai ya mutu. Su can masu turo ba san ya mutu ba, nan kuma 'ya'yansa suna ɗauke da waya, sai su dinga ganin abu ne yana shigowa cikin abin nan ɗin babansu. Suka nemi site ɗin, suka ce ai a suna so su fita daga wannan group ɗin a tura musu. Suka ce ai su ka'idar su in dai ka siyi na wata 3 nan, sai an ci gaba da tura maka har sai lokacin ka ya ƙare. Aka ce ya mutu, suka ce ba ruwansu da mutuwarsa, ku 'ya'yansa sai ku ci gaba da rasibin kuna karɓar wannan a matsayin hadda bonus ma na sati guda za a yi ana tura muku. Kaga ya tafi lahira, amma ya riga ya ba da kuɗinsa a dinga tura masa batsa, ya mutu kuma an ci gaba da turo 'ya'yansa batsar. Kaga tun daga nan 'ya'yansa sun san ubansu mutumin banza ne. Akwai wani da wayarsa ta faɗi, shi abin da ya damu ba wai a ga wayar ba, a'a, abin da ya zuba a cikin wayar ne na batsa ba so a gani. Babban mutum ne amma ya zuzzuba batsa. Tunda wani ana ga wani personal abu ne naka ne kai kaɗai kake buɗewa, ka sa pattern ko ka sa menene password ka rufe, ba mai shiga, matarka ma ba ta buɗewa, 'ya'yanka ma ba sa gani. To shikenan. To kaga abubuwan da ke ciki, ai Allah yana ganin ka. Ittaqillah haisu ma kunta. Ka shiga ɗaki kai kaɗai ka buɗe kana kallon batsa ko fina-finan batsa ko littafan batsa, ko kuna magana batsa da wata. In na duba muku kesa-kesai da rigingimu da fatoyi wanda na buɗe fayil wanda wannan wayar ta kashe, Allah ne kaɗai ya shina. Hatta wannan kashe-kashen da ake ta magana, mace ta kashe miji, wa miji ya kashe mata, mafi yawansu zaka ga daga nan suke farawa. Munafunci ya yawa cikin harkar wayar nan, munafunci ya yawa. Yanzu saboda tsaban munafunci, mace tana da saurayi sai ta sa sunan mace a kan lambarsa, sai ta yi saving da haka. Ko namiji yana da ƙawa sai ya sa mata sunan namiji. Matarsa ta duba ta ga duk sunan maza, ta ce Allahu akbar, ga mijina baya alaka da kowa. Amma kuma wato sunan nan da ka gani namiji akwai mata a ciki, ita ma a cikin matan na akwai maza. Kowa yanzu zaka ga tsoron wani ya taɓa wayarsa yake. Abin ma ni da ya fi bani haushi, me yasa ba za ka ba matarka wayarka ba ta aje ma, ita ma ta baka wayarta ka aje mata zuwa da safe, ba babu ba password ba kaza. Ko me yasa ba za ka gaya matarka password ɗinka ba ta gaya ma nata? Ko ka karɓi auren wayar matarka ka tafi kasuwa ka dawo mata da ita, ta karɓi auren taka ta tafi biki ta dawo ma da ita. Me a ciki wanda ba ka so matarka ta gani? Me a ciki wanda ba ta so ya gani? Amma yanzu abin mamaki, ba ma mu da matanmu ba, mu da 'ya'yanmu ma yanzu ɓoye waya ake yi. Ɗanka ko ɗanka Ba so ka karɓi waya, sun ka ce kai ba na wannan buga ce, baba ba sabis, baba ba caji, baba ba sabis, baba ba caji. ‘Ya'yanka ba suna ɓoye maka waya su kaka ga me suke yi. Kai ma kuma uban wata ran yaya suka ɗauki waya, baba kai wa ɗauka min waya, guda min da wayata. Uba ba ya so ‘ya'yansa su ɗauki wayarsa, bai san me a ciki ba. To me wannan abubuwa deep haka muke ta tsoron juna, ba munafunci ko a cikin waɗannan lamarin? To yanzu ma akwai group da kwartaye, kwartaye ne kawai masu neman matan aure, an buɗe group ɗinsu. Akwai wata wai ita ƙanwar shaiɗan, ita kuma kawalci take haɗawa. Ta buɗe group guda uku. Akwai group ɗin zawarawa zalla kawai take karɓa, akwai wanda na 'yan mata kawai take karɓa, akwai kuma na matan aure. Tama sai suka buɗe shi da sunan wai suna ba da shawara ne ga rayuwar aure. Amma kuma ta nan za a ce mace ta turo hotonta, a fara siyan mata da irin abubuwa haka na gyaran jiki. Daga gyaran jiki ɗin sai a fara siyan mata da abubuwan da za ta shafa, ko ta mamanta ya tashi, ko duwawunta ya tudu, ko kuma fuskarta ta fari, ko kuma abin da zai sa mijinta ya ji sha'awarta da sauran irin waɗannan. Daga nan kuma sai a ce in tana da damuwa ta faɗa. To wata in ta tura hotonta, wata ta gani, su 'yan admin ɗin suka gani, sai su ce kai, amma fa gaskiya kina da kyau, kuma gaskiya mijinki ya miki kaɗan, ga ki kyakkyawa amma mata talaka, da za ki ba mu haɗin kai za mu kashe wannan auren mu je Abuja mu nemo miki wani miji. Na yi kes akan irin waɗannan sama da 50, wanda mutane ko daga Kaduna, ko daga Kano, ko daga Sokoto, ko daga suka ɗau matansu suka kai su Abuja da niyan aiki ko niyan zama, auren duk ya mutu. Da ta haɗu da waɗannan fasikan, wasu ana haɗuwa da su ne a irin mall. Idan mace ta shigo mall siyayya, akwai waɗanda suke zaune suna kallon duk matan da ke ciki ta kyamara, CC kyamara. So da haka za su yi sign su nuna wa su yi waya ga su waɗanda suke gadi ko suke duba a gurin cewa waccan a ɗan taɓa ta. Wani kuma zai zo sai a ta maganar hira kuɗi tana ji, kai ai wallahi baka gani ba, ai miliyan 100 na bashi rannan, ya bani miliyan 50 rannan, baka ga siyayya da na mata ta miliyan 10 ba. Sai ga ta saki baki da yan ledar ta, yan 1000 ta za ta siyayya. Madam, ko a biya miki ne? Na ga kin ɗau ɗaya, ƙara biyu mana, ɗauki uku, kai ɗauki dozin ma. Sai ta yi leda leda kowane sai ya biya. A cikin kayan sai ya saka masa katinta, sai ya saka katinsa ko lamban wayarsa. Ko malam, sai ka je da matarka kuna zaune lafiya, sai ga ta fara burtsire ma, ni wallahi na gaji da wannan rayuwa, ni ba zan zauna a nyanya ba, ni wallahi kaza kaza. Ta fara maka tutsu da hutsu da abubuwa. Shikenan shi ta gamu da wani ya fara tura mata kuɗi a account, ya tura mata lamban wayansa, sun fara magana, sun fara hira. Kawai sai ka ji wuta ta ɗauke, sai ka ga an yi maka tawaye, sai a shiga rigima. Akwai wanda ma ya ta ba matarsa aiki, wani a gurin kawai sai mata mota sabuwa kar. Ita wai bonus aka bata, wai wani abu ta ci aka bata bonus na sabuwar mota kar. Shi kansa bai taba hawa sabuwar mota kar ba. Akwai yan motarsa da yake dan aje ta ya wuce wajen aiki, kawai shikenan sai ta ce a yanzu ba mata da buƙatar hawa motarsa tunda a ga sabuwa an yi, sai dai shi din ta dinga kai shi wajen aiki, ita sai ta wuce. Malam, da muka bi wayoyi, aka bi wayoyi, sai aka ga wani fasiki ne ya sai mata wayar. Akwai wata rigima da ta taso, sai da muka yi amfani da ɓangaren shashin binciken manyan laifuffuka na SS wajen bin abin da aka yi a wata 3 akan wannan waya, daga abin da suke kira, menene suke kiransa, wanda ake bin diddigi, tracker, yawa tracker. Aka yi tracking, aka bibiyi abubuwan mala, aka kwaso bidiyo. Ka san kamar lahira ce har ka wayan nan da ka gani, kamar lahira ce wallahi. Duk hoton da ka tura da wanda ka karɓa, da bidiyon da ka tura da wanda ka karɓa, da message ɗin da ka tura da wanda ka karɓa, da sound ɗin da ka tura da wanda ka karɓa, duka yanzu an je kamfanin waya za a iya fito da shi. Yana nan wallahi bai bata ba ko ɗaya, yana nan yana yawo a iska. Da an ce da an je da takardar kotu Ko ta wata hukuma an ce ana so a buɗe wayan nan taka a ɗauko dukkan information ɗin da ya shafe ta, wallahi za a yi. Kuma ko ba a ɗauko ba, yanzu aka ce gwamnati an yadda a bibiyi wayarka, to ba wayar ba, ba kai layin ba, hatta wayar sai ya nuna lambar wayar da kake amfani da ita. Ko ka cire layin ka canza a wata kan, sai ya nuna yanzu an cire wannan an ɗora shi a kai kaza. Kuma duk inda ka shiga wannan zai dinga yadda kake saduwa da mutane, kai ma za a iya saduwa da kai a kowane lokaci ta hanyar wayarka. Su da aka ta zo ta yi musu, ta ce ita sam ƙarya, sharri aka yi mata. Aka je aka kawo waɗannan bayanai, aka buɗe a cikin laptop, aka sa ta dinga jin muryarta abin da take faɗa. Aka buɗe mata bidiyo bidiyo, aka buɗe mata audio da sai da aka ta yi. Waɗannan abubuwa wato sun haifar da munafunci, sun lalata alaƙoƙi ta ɓangaren ɓarnarsu kenan, sun lalata alaƙoƙi, sun sa ɗarɗar, sun kawo rashin jituwa, sun kawo zargi. Mutum yana wanka za a kira shi ya fito da gudu da kumfa ya zo ya ɗauki wayarsa. To uwar gida dole ta ji tsoro. Akwai wata mata da take aiki a wani kamfani, sai mijinta yake zargin sun ƙulla alaƙa da wani a kamfanin, kuma har alaƙa su ta yi nisa. Saboda haka sai ya samu wayarta, ya je aka buɗe akawun ɗinta, ya yo mana printing na wato dukkan wani tattaunawa da suka dinga. Wato in ka ga irin abubuwan da suka faru tsakanin matan nan da mutumin nan, wato ko mijinta ba ta yi masa haka. Hatta kai ba ma wai ana rubuta message, a'a, audio kai har bidiyo take yi na tsiraicinta ta tura masa. Mai waɗannan abubuwa ba sa ɓuya. In kana son ka kare mutuncinka kawai kai fasikanci, amma duk abin da kai yana nan a ajiye, kawai ɗauko shi za a wata ran a nuna. To saboda haka waɗannan abubuwa, yan uwa, harkar waya harka ce mai hatsari kuma harka ce mai amfani. Mun faɗi amfaninta, mun faɗi wani shashi. Ɓarayin nan ma da 'yan fashi da makami da masu kidnapping ɗin nan, ai duk da ita suke amfani, da 'yan yahoo yahoo wanda za ka ji sun kwashe ma kuɗi, sai dai ka dinga jin alert kawai kuɗi na ta fita. 'Yan yahoo yahoo nan, tun da yanzu an ce duk mu koma duk mu zuba kuɗin mu a banki, kuma an ba mu wani ɗan kati, an nuna wani ɗan akwati, an ce wannan ɗan akwatin za mu je mu zira mu zuba wasu lambobi. To duk mutum ne ya wannan, akwai mutumin kuma da zai iya fakkin ya buɗe wannan akawun ɗin naka ya ɗebi kuɗi, ya buɗe sirrin takardunka. Yanzu fa nan gaba idan Allah ya jarabce mu, kuma na san wannan jaraba za ta zo ba, don haka ba zan ma ce Allah ya kiyaye ba, saboda dole sai ta faru. Yanzu gabaki ɗaya rayuwarmu ta tashi gabaki ɗaya. Yanzu wani sai kaga ya tashi ba shi da ko sisi, kawai abin da yake da shi ATM card. To sai aka wayi gari ana yi ma sai kaga ba sabis. Ka je kana son ka fidda 1,000 ta gagara, ba sabis. Ka yi ka yi ka yi ka yi transfer ga mai kosai kana so da ake, hatta mai kosai so ake nan gaba ka zo kawai ta miƙa maka POS, ka sai kosanta ka sa a POS, shikenan ta tsaye kuɗin kosanta. To sai aka zo ba sabis, kuma kai kana jin yunwa, kuma ga kosai ka ci guda uku, kuma an zo ba sabis, ya za a yi? Kun ga sai rigima. To yanzu ta kai ma yanzu har wasu suna ɗaukan wasu abubuwa na addini suna son saka su a ciki, kamar aure. Nan gaba suna ga cewa aure ma za a iya yin sa through wannan, tunda dai dama ai zuwa ake a gaba da gaba. Kawai in ka ga fuskar wali, a ni ne Malam Mudi, ina son yarka, na baka, nawa ne sadaki? 100,000. To turo mana ga account number. Sai kawai ka tura sadaki, ɓirin sai ya ji ala ya ce sadaki ya shigo, na baka, ya ce na karɓa, a ce to shikenan za a kama amarya. Kun ga za a shiga garari da yawa fa, ana yi ko? To kaga za a shiga garari da yawa. To duk waɗannan abubuwa wasu sun kawo sauƙi, wasu kuma sun kawo rigima, wasu sun kawo ci gaba, wasu sun kawo ci gaba, amma na mai haƙa rijiya yana ƙara haƙa, yana ƙara zurfi, kuma yana ƙara ci gaba, ƙarshe ba zai iya fitowa ba.
Saboda haka sai mutum ya duba inda za mu amfana da abin da mu amfana da shi, inda muka ga zai zame mana matsala mu yi taka tsantsan mu kiyaye. Mu muna da addini, kuma muna da duniya, muna da lahira, mun san daga nan can za a tafi, kuma abubuwan nan duk sai an yi hisabi a kansu. Ba wani abu da za a manta ko a fasa, babu kuma wani abu da za a tsallake. Saboda haka mutum ya zama cewa wayarsa lahirarsa, wayarsa addininsa, wayarsa mutuncinsa, wayarsa akwai wajibi a cikinta, akwai mustahabi, akwai makaruhi, akwai ja'izi, akwai halal. Nan na san da ta zo zamanin su Imam Malik sai sun yi fasalun fi jawal, wa amma jawal arkanu hakaza, mustahabbatu hakaza, fara'idu hakaza, mustahabbatu haka, mubdilatu hakaza. Sai sun gaya maka, sai sun sauke maka ita, sun mata babi, sun mata fasali, sun mata farillai da sunnoni da mustahabbai da abin da ke bata amfani da ita, da abubuwan da zai sa a ƙwace wayarka, ko gwamnati ta ƙwace, ko babanka ya ƙwace, ko miji ya ƙwace. Yanzu da yawa zaka gan an yi aure sai an canza layi, saboda kasa samarinta su ta kiranta tana da aure, sai an canza layi. Ana yin amarya sai a karya sim ɗinta na baya, sai a canza mata sabon sim. Shi kuma angon ba a karya nasu an canza masa sabo ba. Kaga akwai rigima ai. To, a ba kwarinta aka yi ba. To waɗannan abubuwa suna nan da yawa wallahi, sai dai kawai mutum ya faɗa abin da zai iya faɗa. A taƙaice abin da nake cewa shine akwai amfani a wayoyinmu, akwai kuma abubuwan da ba su da amfani game da wannan waya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sarrafa ta, ko mu shiga group ɗin da za mu yada alheri da karatuttuka da ilimi da wayar da kai da sana'a da koyo da koyarwa. Mu kiyaye ɓangaren shiga harkokin batsa da yada labaran ƙarya da ko ƙirƙirar labaran ƙarya da abubuwan da za su kawo ɗarɗar. Mu nisanci group group na fasikanci, mu daina yaɗa ɓarna da batsa, kuma mu yi taka tsantsan wajen ba wa 'ya'yanmu wayoyi da kuma barinsu su je su sarrafa ta ba tare da an yi musu wani ɗan wayar da kai a kai da ya kamata a amfani da ita ba. Don wani kawai sai kaga ya sayo yarsa waya gundume miya mai tsadar gaskiya bata, bai kuma gaya mata cewa ga abin da yake so a yi da ita ba, wanda in ya ga akasin haka zai iya kwacewa. Ba doka, ba faɗakarwa, ba wayar da kai. Saboda haka za a je a yi amfani da waya ɗin nan inda bai kamata ba, daga nan ta jawo maka abubuwa da yawa cikin gida, a zuwa ta samun matsala. Ko ka ba ɗanka ya je ya shiga ƙungiyoyin 'yan luwaɗi, ko ya shiga ƙungiyoyin wasu fasikai, ko kuma ya je ya shiga secret society, ya sacrifice ɗinka ma ana neman a cire ma kai, ana neman ka ba a ganka ba. Irin waɗannan ƙyala mutane da yara da mata da mu kanmu muna yin abin da muka ga dama. To akwai waɗanda suke farautar mu, suna farautar aƙidan mu, wasu na farautar halayen mu, wasu na so su yi mana kidnapping. A wanda zai kidnapping ya ɗauke mutum ya ce a bashi kuɗi ya fi sauƙi akan wanda zai maka kidnapping na aƙidarka, ko ya maka kidnapping na tarbiyyarka, ko ya maka kidnapping ma mu'amalarka da zamantakewarka. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Allah ya kyautata halayenmu, ya kyautata mu'amalarmu, ya kyautata zamantakewarmu. Allah kuma ya saka ma waɗanda suka gina wannan masallaci da gudanar da shi da tafiyar da shi da alheri. Allah kuma ya ƙaro wannan albarka, wannan unguwa albarka da alkhairi. Allah kuma ya sa matasanmu su zabura, su nemi ilimi, su nemi sana'a, su nemi aikin yi. Don babban abin da ya kamata matasa su yi abu ukun nan ne: ilimi da sana'a da kuma tarbiyya. Ya zama kana da ilimi, kana da sana'a. Yawa ba matsala ba ne in akwai ilimi, yawa ba matsala ba ne in akwai sana'a, yawa ba matsala ba ne in akwai tarbiyya. Ƙasashen da suka fi ko'ina arziki a duniya kuma sun fi kowa yawa, waɗanda suka fi kowa talauci kuma su ne suke da ƙarancin jama'a. China tana da yawa amma ba sa kukan talauci. India suna da yawa amma ba mu da lafiya caki a kai mu India. America suna da yawa amma suna da kuɗi. Ƙasashe kusan 17 da suka haura miliyan 100 100 a duniya duk ba sa cikin talauci. Mu ma ba mu da talauci a Najeriya, muna da arziki, kawai shugabanci ne da jagoranci. Har yanzu muke roƙon Allah ya ba mu wanda ya dace da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ba da shawara cewa sai a kai su tambaya mabuɗin ilimi don malam ya amsa mana su. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwa da su ɗan ba da hankulansu, saboda tambayoyin suna da muhimmanci.
Don mu karu da abin da za a bamu na amsa. Allah ya saka mana alheri. A mai tambaya ta farko ko na farko shine yake cewa, me hukuncin ko matsayin nikahul internet a musulunci, ma'ana auren social media? Allah ya maida malam gida lafiya. Sannan mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da
Dinga yin daidai.
Toto.
Ka tara tambayoyi. A dangane ga yin aure ta cikin intanet, shi aure abu biyar ake buƙata. Mahallin ɗaurin aure shine miji da mata, wali, siga, shaidu, sadaki. To wannan na farkon shi mahallin ɗaurin aure miji da matar, akwai bincike da ake yi a kansu. In namiji ne, me sana'arsa, me asalinsa, me addininsa, me halayensa, sannan binciken lafiya me ya bayar game da shi. Wannan ba za a sani ba ta intanet. Zaka za a iya haɗuwa ta intanet, amma za a aure sai an zo an ga juna, an yi bincike, an amince, sannan a ba wa mutum dama. Kuma wani abin takaicin, akwai wanda namiji ne ya buɗe group da sunan mace, ya yi searching, ya nemo hoton wata kyakkyawar yarinya ya ɗora. Malam, samari suka ta sai masa kati, aka yi ta liking, aka yi ta comment. Ashe namiji ne ya nemo wata hoton galleliyar budurwa ya ɗora a kan, yake cewa samari yana son su. Duk wannan hirar da suke yi, ashe da ƙato suke yi, kuma da sunan mace ya buɗe, ya sa hoton mace, aka dinga hira da shi a banza a wuri. Ya kakkaɓe musu kuɗin kati, aka yi ta masa transfer, ana ta tura masa kuɗi, ya samu kuɗi sosai daga samari. Da kun ga wannan abu ba zai yi ba kenan ashe a yi aure through internet, sai dai a haɗu, wani ya ga wata ko ta ga wani, kuma ba tabbas ma wanda kake ganin hoton nasa ba tabbas shine wacce kake ganin hotonta, ba tabbas ita ce. Sannan ita ce ɗin ma ba tabbas yadda take a hoto haka take a zahiri, domin yanzu an ƙware wajen makeup, za ta iya makeup ta zama ta canza halitta. Yanzu wani ya auri wata, ranar nake ji a labarai, auren ya mutu da aka je bakin ruwa. Tana shiga ruwa sai kwalliyar ta wanke, sai ya ganta da cin zanzana, kuma ya ganta baka, alhalin a hoto ya nuna fara. Ya kamata EFCC su shigo harkar makeup ɗin nan, don ba ƙaramin da fara ake ba. Za a ga mace, malam, ga ta a yadda take Allah halicce ta, amma in ta yi wannan kwalliyar sai ka ɗauka cewa wata ce daban, saboda duk wani kwari da duk wani tudu da duk wani tabo sai an nemi abin da za a ɓatar da wannan taban, kuma a samu wani abu a tura a cikin hanci a ja hancin. Duk wannan kaga yana buƙatar a sai an ga juna. Da haka wannan auren bai ma dace ba da musulunci. Amma haɗuwa daban, kuma haɗuwan ma baka da tabbas da wanda ka haɗu da shi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa, da Allah malam, a ita mijinta ne ya sake ta saki ɗaya, ya kuma sake mata biyu daban-daban ke, kuma ya yi na uku. To amma daga baya sai ya ce shi bai yi na uku ba, ya musanta na uku. To da ya dawo sai ɗan uwan ta su kuma, a shi da farko ya ce ya yi na uku, daga baya ya musanta, ya ce ɓacin rai ne, shi bai yi na uku ba, shi aka bai sa ya ce ya yi mata na uku. To yanzu da yake son wai za ta kuma, yan uwanta suka ce lallai ba za ta koma ba. Haka ya abin yake?
Ai maganar ta zama biyu: bai yi ba daban, kuma ya yi cikin fushi daban. Wanne ne tambayar? Ya ce bai yi ba kwata-kwata daban, ya yi musu daban, kuma ya tabbatar ya yi amma a cikin fushi daban. Da haka abin uku ne. Inda ya ce kwata-kwata bai yi ba, aka ce macen ta kawo shaida, ta kasa kawo shaida, A rantsar da shi, ka rantse da girman Allah baka sake ta ba. Idan ya rantse da girman Allah bai sake ta ba, sai a ce ta koma, tunda ba shaida. Wannan shi ake kira diyanatan wa hukuman. Diyanatan a wajen tsakaninsu da Allah shi ya san yayi, amma kuma shari'a ba ta iya kawo hujja a shari'a ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka kawo ƙara zai ce zan fayi hukunci ne gwargwadon abin da na ji. Mai yiwa ba ka da gaskiya amma kana da baki. Idan da gamsu da jawabanka na baka kuma alhali a haƙiƙa ba haƙƙinka ba ne, to ka ci wuta balbal. Saboda haka in ta kasa kawo hujja shikenan. Sannan kuma yayi ya inkari ya ce shi san bai ba, amma yayi, ita ta tabbatar yayi, shi kuma yana inkarin bai ba, shi ma irin wancan ne. Sai kuma inda ya ce ya yarda yayi amma a cikin fushi yayi, to shi ma fushin kashi uku ne. Akwai fushin da ke fidda mutum daga cikin hankalinsa, ya ta faɗan maganganu bai san ya faɗa ba. Akwai kuma fushi matsakaici wanda mutum ya san me yake faɗa amma ba shi da control. Akwai kuma farkon fushi wanda mutum kowace kalma ya san hukuncinta, ya san ya faɗe ta, kuma ya san ya yi. Dama mafi yawan saki ai da fushi ake yi. To wancan na ƙarshen wanda fushin da ya fidda hankalin mutum yana ta maganganu bai san ya yi ba, shine Malam Ibnu Qayyim ya wallafa littafi mai suna Dalaqul Ghadban. Dalaqul Ghadban, sakin mai fushi. Littafi ne guda, ya kawo waɗannan mazabobi guda uku, kuma ya rinjayar da cewa in har fushi ya kai yanayin da mutum bai san me yake faɗa ba a cikin abin da ke faɗa ɗin, kuma ya saki matarsa, bayan ya warware aka ce kai ka san ko me kace da zai ce me nace? Aka ce ai ta kai ka saki mero. A wallahi ni ban faɗa ba, wallahi ban faɗa ba, ni ban aina ai zan sake ta ma, ai duk barazana ce, a ni ban faɗa ba. Don an tabbatar da haka halinsa yake dama yana yi, to sai a mayar da matarsa a ce wannan sakin ya yi shi ne ba a cikin hankalinsa ba, sai a mayar masa. Amma wanda ya ce eh na san na faɗa amma kuma raina ne ya ɓaci, a ce ayya dama ya ga maka in ya ɓaci ana saki, wannan ta saku. Saboda haka yanzu abin da za a yi, hukuma za a nema, a je wajen Hisba ko a je wajen yan alkali ko zauren sulhu don a yi kes ɗin a tabbatar cewa wane nau'in fushi ne. Idan an tabbatar nau'in fushi ne mai tsanani mai fidda hankali, sai a bashi matarsa, a ja kunnensa kuma a bata haƙuri, kuma a ce ya yi taka tsantsan tun da saura ɗaya. Idan kuma an tabbatar cewa akwai wanda ya taɓa zuwa min haka, shi san mata yake, ya san ya saki, amma da ya ji ana fatawa a rediyo an ce saki cikin fushi bai ba, sai ya ɗauko fushin ya sa, sai ya ce shi da ya sake ta a cikin fushi yake. Na ce wani irin fushi? Kamar yaya? Ka ce kana cikin fushi, to wa ya gaya maka ka sake ta? Tunda shi wanda ya shiga wancan fushin ai bai san ya yi sakin ba, wani ne zai gaya masa, shi ko shi ya tuno ya yi. Ya ce a'a, ya ce a'a. Yana da wani ƙur'ani irin bugun alaramomin nan, izu 60 haka, wani ƙoshashen ƙur'ani. Sai na ɗauko na ajiye masa, na ce ka je ka yi alwala, kana da alwala? Ya ce a. Na ce je ka yi alwala, ka zo ka ɗora hannunka akan ƙur'anin nan, ka ce na rantse da girman Allah wanda ya saukar da wannan ƙur'ani, na rantse da kowace aya da ke cikin Alƙur'ani nan 6,000 da maitan da 36, ban san na saki matata ba. Idan kuwa ƙarya nake yi, to duk wani abu da Allah ya shirya zai bani na alheri, kada Allah ya bani. Sannan duk wani bala'i da ya tunkaro ni, kada Allah ya tare min. Sai ce yana zuwa. Tun da ya tafi muka ba shi minti 10, aka kai 20, aka kai awa 1, na ce wannan mutum ba zai dawo ba. Ka san A cikin magabata akwai wanda ya ce idan ka ce na rantse da Ƙur'ani, in ka ce na rantse da Ƙur'ani sannan ka karya abin, to sai ka yi kafara sau 6,236, kowace aya sai ka mata kafaranta. Kuma ya ce ijma'i ne daga magabata, a cikin littafin Mausu'atul Ijma ya kawo wannan a cikin babin rantsuwa, wanda ya ce na rantsa saboda Ƙur'ani sifar Allah ce, za a iya rantsuwa da sifar Allah. Don ka rantse da Ƙur'ani kana nufin kowace aya, tunda ai ayoyin daban-daban daban suke, to kowace aya sai ka mata kafara ci da miskini 10. Da haka miskini 10 sau 6,236. In za ka musu tufafi, za ka musu tufafi su 10 sau 6,236, miliyan 6 ko da ɗan wani abu. To shi yasa da ya tafi bai dawo ba, kaga ashe ƙarya yake yi. To saboda haka wannan matsalar tana da turnikewa sosai, dole sai wani ya shiga tsakani.
Allah ya saka alkhairi. A mai tambaya ta gaba wata baiwar Allah ce ta ce, malam, ina cikin matsala, na jima ina neman hanyar ganin ka, Allah bai yi ba, sai yau gashi Allah ya kawo ka da ikon Allah. Ina fatan Allah ya baka ikon warware min matsala ta, amin. Malam, saɓani aka samu tsakanin mahaifina da mahaifiyata har ta kai ga ya sallame mu, ya kore mu, kuma baya ma yi min magana, ko na je na gaida shi baya amsawa, har ma na bar garin, ko na kira shi a waya baya amsawa. Yanzu dai zancen da nake, ina nan Kano gidan baffanmu, wadda ni mutuniyar Gombe ce. Ko na kira mahaifina baya amsawa, ba ruwan shi da ni, ina je ma wajen shi ba ruwan shi da ni. Don haka nake neman da Allah ana bani shawara kuma a taimaka min da hanyoyin da zan bi mu sasanta, koma wajen mahaifina da zauna. Ina son zama da shi, amma shi kuma ya ƙi sakamakon abin da ya faru tsakanin shi da mahaifiyata wadda ni ba ni ce. Ta ba da lambar wayarta da sunan wai a taimaka mata a tuntuɓe ta.
To wannan matsala insha Allah za a warware ta. Akwai zaki koma Gombe, akwai wani alƙalin kotu mai suna Alƙadi Ibrahim. Idan kin je nan masallacin da nake tafsiri, je ka da fari, ki ce a nuna miki ofishin kwamitin da'awa, sai ki ce kina neman Alƙadi Ibrahim. Alƙadi yana da kotu, to shine na kafa shi a matsayin kwamitin sulhu akan irin waɗannan matsaloli. So ki je ki same shi, za mu yi waya da shi. In ya so zai binciko min wane ne mahaifin naki, sannan zan yi magana da shi, zan kuma tura masa 'yan kwamiti daga cikin garin Gombe. In ma kuma abin ya gagara, zan yi wa shi sarkin Gombe wa magana, zai sa a kirawo shi. Insha Allah za a ware wannan matsalar don mu san menene ya faru kuma har yayi zafi haka, insha Allah.
Akwai wasu tambayoyi ko kuma neman alfarma guda biyu wanda alamu suna nuna daga wajen 'yan uwa mata suke. 'Yan agaji sun ce a faɗa wa malam akwai mata akalla sun kai 500 a nan waje suna sauraron wannan lecture. To su ne suka rubuto cewar sun ji daɗin wannan faɗakarwa da aka yi musu sosai, kuma suna roƙon malam da ko da ƙarshen wata ne ya sa musu lokaci, ma'ana ya zo ya musu wata lecture akan abin da ya shafi mata kaɗai musamman. A ɗaya kuma takarda ta nuna irin abin da suke yi a yanzu, kamar na ƙona miji ko kisa ko wani abu makamancin haka.
To lalle na san za a rina, saboda kaga an mai da su gefe kuma ba a samu lokaci ba, ba zai yi ƙarshen wata ba, amma za mu yi magana da honorable insha Allah. Idan na samu wata rana zan bayar ku, sai a fitar da ku waje, su kuma a shigo da su ciki, su ma su samu dama su tambayoyi yadda aka ba ku dama suka yi tambayoyi. Insha Allah za a sa wannan ranar, za mu magana da shi. In na samu lokaci zan gaya masa, za a sanar insha Allah cewa wannan lacca ta maza ce da mata, amma mata za su shigo cikin masallaci, maza za su tsaya daga waje. So da haka 'yan agaji za su tattoshe ƙofa, duk wanda aka gani namiji ne a ce ya tsaya daga waje, yau mata su shigo ciki. Insha Allah za a yi muku wannan insha Allah ta'ala.
Kamar yadda dai muka ce, sai dai a haƙuri, takardu ne suke ta biyo baya, amma dai yan uwa wanda bai ja amsa tashi ba to sai dai haƙuri. Wannan a neman addu'a suke akan abubuwan da suke damun su a rayuwa, suke fatan malam zai sa su ciki. Wannan kuma ɗan uwa ɗalibi ne yake cewa, malam, kwanaki ka yi bayani akan wani littafi mai suna Ridal Akil, ya ce to da Allah yana so a taimaka mai da sunan mawallafin littafi.
Kaga yadda malamin na ya faɗa, Allah ya sa ba baka faɗi sunan littafin daidai ba. Gaskiya ba zan gaya maka sunan littafin na hakika ba, ko ba zan gaya maka mawallafin littafin ba, saboda shi littafin sai daga baya na gani ba bai kamata in faɗi sunansa ba. Littafi ne da yake magana wanda ya kamata a ce wanda za su yi shi wanda suke da aure ne, sannan wanda za su siye shi kuma waɗanda suka san fannonin rayuwa ne, ba kai ba. Ni kaina wajen shekara 40 da na ji sunan littafin, na je kasuwa na faɗa ma wani mai sai da tafai cewa a ban littafi kaza. Kun san me mun sai mun umbola. To Allah ya taimake ni baka riƙe sunan littafin ba. Allah ya taimake ni baka riƙe sunansa ba, kuma ba zan gaya maka sunansa ba, ko ba zan baka shawara, ko ba za ma ka same shi ba yanzu. To saboda haka Allah ya taimake mu da ka manta, da baka rubuto sunan daidai ba, baka riƙe daidai ba, ko ba zan gaya maka ba.
Ina ga tambaya ta ƙarshe, diba da yanayin lokaci, a karin ɗauka malam iyalan ne abubuwa ko al'amuran da suka yake da su, za mu takaita akan wannan tambaya wanda
Duk tambayoyin mata ka bari sai an zo program. Tambayoyin ku sai an zo program ɗin nan insha Allah shine sai a
Wannan yake cewa yaro na ne da na gan shi yana sai ya kashe wayarsa idan yana kallo, ma'ana idan yana kallo ganin sai ya kashe wayarsa, yaya zan yi masa?
Karɓar waya za ka yi, karɓar waya za ka yi. Yanzu wani da ya zo, wani saurayi ya zo zance wajen ƙanwarsa, kawai sai kunna mata wani bidiyo suna kallo, har ya zo ya sallama ba su gan shi ba, sai ya zagayo kawai shi ma ya tsaya, ba su gan shi ba, suna ta kallo a batsa ne. Ya sa wa budurwa a sauran gidansu suna kallo, wanta ya zo ya yi sallama, idan hankalinsu ya riga ya tafi wajen kallon, sai ya je ya tsaya a bayansu ya ga abin da suke kallo, sai kwarfa masa mari, sai ya jefar da wayar ruga da gudu, ya ɗauki waya shiga gida nuna iyayensu, ce kun ga ban ma kashe ba, kun ga abin da wannan saurayi ya zo yake nuna a ku. To yanzu an ga wannan sai mai rage mataki na biyu, sai a aikata. Ce kaga sirrin da yasa ake ɓata 'ya'yan mutane, ka bar 'yarka ta fita da duhu da daddare, da ba a fitar yarinya ta fita zance sai da ƙanwarta ko da ƙaninta mai wayo, kuma ba a zance tsakar dare. Amma yanzu sai a saiwa yarinya waya fa kai babanta ma baka sani ba. Yanzu a makarantu kullum a cikin kama waya muke. In ka buɗe makarantar bodin ka dinga kama wayoyi kenan. Sai saurayi ya siyo waya a saka ta a cikin burodi, a saka ta a cikin kaya, a saka a cikin shopping da layin da komai da kuɗi da komai da sabis, a saka a ɗaɗɗaure, a turo wa yara a matsayin kayan gida, amma waya ce. Sai da daddare ko sun shiga ban ɗaki ko za su yi wanka, sai yarinya ta tafi tana waya. Tunda an toshe an ce ta tafi bodin, an raba ta da samari, to sai su kawo ku dubbuɗa ku ga duk burodi ne a ƙarƙashi, gashi burodi ne da shinkafa da waye, amma an yi wata dabara an saka wayar a cikin burodin ko a cikin wani abu yadda ba za ku ganta ba, an nannaɗe ta, an zuba kuɗi, an zuba komai, saboda kawai a dinga waya da ita tana makaranta. Wannan musifa ta yi yawa, sai ka sa ido. Shi sa wani 'ya'yansa da daddare da 10 ta sai ce kowa ya kamun wayarsa, yana da tebur yadda ake haka, duk sai su jera wayoyinsu, sai ce to sai da safe. Kuma ya ce duk wanda ya kashe ya ga abin da zan masa. Ba a kashe haka, za ka aje ta a gaban babanka ya gawa yake kiranka. Ba fim. Yanzu wani kuma da 'yarsa za ta tafi university, sai ya ce mata duk wanda ya ce yana son ki, ko ce ki bashi lamban waya, ki bashi tawa, ko ki ba da ta babaki. To tana tafiya sai wani mai mota ya fakin, ya dan sha gabanta ya tsaya, Salamu alaikum, yan mata ba a ji ba ta wayoyo. Wa alaikum salam. Ko na karasa da ke? Ta ce a babana yana ni shiga mota da ban san ta waye ba. Eh to gaskiya baban ki yayi gaskiya kuma ya nuna kina da tarbiyya. To ba ni lamban wayanki. Ta ce babana ya ce in ba da tasa. Sai ce to ke ba ki da waya? Ta ce ina da waya, amma ya ce duk wanda ya ce yana son waya ta in ba da tasa, ku fara magana da shi, in ya amince da kai sai baka dama ka zo gidanmu. Sai ce to ba komai, wannan ke rubuta mun. Tuna ka rubuta musu har yanzu bai kira baban ba. Kun ga ashe suna nan sun dana tarko akan hanya iri-iri, sai muna sa ido muna addu'a. Ka sa ido kai addu'a, ka sa ido kai addu'a, har Allah ya sa a tafi gidan miji. Gidan mijin ma an tafi sai ka sa ido ka ci gaba da addu'a. Wannan zamanin abubuwa sun ɓaci sosai, Allah ya gyara mana baki ɗaya.
Allah ya saka mana da alkhairi ya mai da shi gida lafiya. Sai wani abu da ɗan sha'afa ko na manta malam.
A sai an zo na mata. Ba bata, sai an zo na mata insha Allah. Za a fita daga topic ɗin.
Wata tambaya da yan wasu rubuto cewar tun da mana batu akan irin jita-jita da ake yada a cikin harkar social media, kuma gashi malamai suna kan wannan shafuffuka suna da'awa da fatawoyi, to sai ce yana roƙon malam da ya gaya musu ɓangaren sa shi wannan abu ne wanda idan mutum ya gani ya san shi malami akai, idan kuma bai gan shi ba ya san kawai ba malam ba ne, kawai jefawa aka yi da amfani da dama.
To akwai shafika da muke da control a kansu. Wannan yaron bin Umar da Huzaifa da Salahuddin da kuma Zaharuddin, ɗalibi ne yana PhD a BUK. Huzaifa kuma yana Madina yana digiri na biyu a hadisi. Sai shi Umar bin Khamis, sai kuma Salahuddin, shi kuma ya yi digiri a Indonesia, a Malaysia akan harkar kwamfuta. Waɗannan yaran guda huɗu su suke control ɗin shafi na, kuma su suka buɗe. So da haka duk abin da ka gani akan wannan shafin to shine kawai wanda yake namu. Amma duk abin da ba daga nan aka cira ba ko ba akan nan ka gani ba, to ba rubutunmu ba ne. Waɗannan yaran su huɗu kawai su na yadda idan suka ɗauki bidiyo ko su ɗauki muryata ko kuma in na yi rubutu su nake ba su sa. Sannan za a yi comment, su kaɗai ne da su comment, kuma comment ɗin ma ba amsa tambaya ba ne. Irin an yi salama ne su ce wassalamu alaikum, ko an yi addu'a su ce amin, ko ana neman information su bayar. Amma in fatawa ce su ma ban yarda su yi fatawa ba, sai dai su turo min in duba. Da haka su ma ba sa iya abin da suke yi kenan control, kuma da suna bibiyar abubuwan zamani. In an samu wani zai kutse su za su toshe, in an tura wani abu suka gaba namu ba ne su za su goge. Saboda haka dole sai ka sa dama masu kulan maka da shafin nan, waɗanda kuma suke yara 'yan zamani 'yan bana bakwai, su ma duk inda za a yi wata dabara sun sani fiye da kai. To su ne za su dinga control na wannan shafin da za ka ga ko live program muke a kan wannan shafin ake. To shi kaɗai ne wanda yake shafi, sai dai wasu bubbuɗe sukan ɗauka daga nan su sa a wasu gurare, wasu su sharing irin waɗannan. In daga nan gurin aka sharing to namu ne, in kuma ba daga nan ba ne to za ka ga ba cikin abin da yawa. Shi fa tabayyanu ba shafi ba ne na musamman da muka buɗe domin yaɗa karatuttukanmu ba. Fatabayyanu shi ma waɗannan matasan ne, wasu daga jami'an Bayero, wasu daga gurinmu, suka haɗu aka buɗe domin bin labaran ƙarya. Shi amfanin fatabayyanu, duk labarin da baka gamsu da shi ba ka tafi fatabayyanu. Ko hadisi ne aka saki akan wata falala ko fa'ida, za su tambaye mun, an yi bincike an ƙaryata hadisin, za su saka ga na ƙaryar ga na gaskiya, ko kuma ga ƙaryar ga gaskiyar. So waɗannan shine amfanin wannan shafi na fatabayyanu, wanda kuma yanzu aka fara fito da shi, kuma ana nan za mu launching ɗinsa musamman insha Allahu, domin akwai information ɗin har da yanzu muke tattarawa game da yadda za a gudanar da abin. Za a buɗe ma ofis musamman, a zuba kwamfuta, a ɗauki ma'aikata waɗanda za su dinga wannan aikin, kamar yadda muka ga wani da aka buɗe shi ma mai irin wannan abin nan ɗin ana yin sa.
Wannan shi ne kuma
Yawa, shi ne, eh, gashi na rubuce wanda aka sa Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ta kayi rubuta a Facebook za ka gan shi.
To gashi nan inda za ka sami ingantaccen abin da yake zuwa ga malam ne shine in ka rubuta malam sai ka sa dot sai Aminu.
Malam ba Ko?
Eh?
MAL.
Yawa, malam din ba in full ba, MAL sai dot sai Aminu Ibrahim Daurawa. Duk abin da zai fito a nan ana sa ran ko kuma shine wanda yake yana da alaƙa da wannan. Yan uwa, ana saka kowa da alkhairi, musamman su malam da suka ajiye wasu al'amura nasu suka zo don su faɗakar da mu. Muna fatan Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa kyakkyawan ƙarshe. Iyaye da suka gabata, Allah ya rahama gare su, wanda kuma ke tare, Allah ya raba lafiya. Akwai yan uwa da suka halarto, manya-manyan baki daga nesan duniya, irin su Alhaji Abdulsalam Gashash. A mune musu barka da zuwa da fatan kuma Allah ya da shi gida lafiya. Akwai chairman trade, a shine chairman Trade Craft Airline. Akwai Alhaji Umar Mai Shinku, a Mai Shinku Construction Company, irin su Alhaji Rabiu Ya Osinga da sauran yan uwa ɗaliban ilimi da malamai da suka zo wannan majalisi da albarka. Muna fatan Allah ya mai da kowa gidansu lafiya. Sannan a ƙarshe akwai sanarwa ta wata lakca ko muhadara ta gaba ranar Asabar mai zuwa, insha Allah, irin wannan lokaci, magariba zuwa isha, wanda babban malami a Sheikh Malam Muhammad bin Usman Kundila wanda zai.